بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. يا أيها تساءلون به. يا أيها الذين وقولوا قولا سديدا. يطع الله ورسوله فقد فاز بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل عملي كله ولا تجعل لأحد فيه شيئا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyar mu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ƙadarci haɗuwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, a wannan safiya ta Laraba, safiyar 19 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 12, shekara ta 2025, wanda wannan ita ce safiya ta biyu a wannan zango da muke gabatar da karatuka a ƙarƙashin waɗannan littafa guda biyu na babban malamin musulunci Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah maɗaukakin sarki. A jiya Malam Muhammad Nasir Musa ya karanta mana sarki ya datar da mu, ya kuma ya ba mu ikon karanta bakin daidai da fassara shi daidai, wanda a tsarin da aka tsara wajen ganin su kansu waɗannan tabbas ma ne abubuwan da za ka samu a wasu littafin an kawo su, amma shi kuma zai kawo su littafin su saboda alaƙa da suke da shi da maudu'in da ake tattauna. Lafiya. So abin da yake kansa shine yarda da ƙaddaran Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarta masa wannan lalurar a babi na ƙaddara, to wajibinsa ne ya yarda da wannan ƙaddarar, ya yi imani da shi a hakan. Muna ganewa? Ya yarda da wannan, ya karya tunanin shi kai ai dama wani ya ce zai gani, to ya fara ganin kenan. A'a, ya koma ya yarda da Allah kawai, ya zama shi'ar ɗin shi a matsayinsa na musulmi, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ya kasance shi'ar ɗinsa ma asaba yuti'ak wa ma aqta'aka lam yakun liyusibak. An gane? Haka ya kamata musulmi na rayuwa. Ko da wancan ɗin ne yayi, da Allah bai kaddara ba zai faru ba. To ka yarda da kawai da hukuncin Allah madaukakin sarki. Wa yasbira ala qadarihi, sannan kuma yayi haƙuri akan abin da Allah madaukakin sarki ya kadarta masa. Domin kaddara dama nau'uka uku ne aiko. Abin nan, afwan, yana daga cikin ɓangare na haƙuri, haƙuri akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana wajen nisanta, sannan kuma haƙuri akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara ma bawa. So wannan dangi na haƙuri, to a matsayinka na musulmi, ai rashin lafiya lalura ce. Babu wai wanda rashin lafiya zai kama shi ya rinka jin rashin lafiyan nan, sai dai in rashin lafiyan tana kama return. An gane? Ka sa akwai wanda in yi rashin lafiya yana jin yanzu wasu ababuwa za su shiga, yana Allah Allah kai ya warke da wuri. In an zo duba ana ajiyewa, yanayin tsarin abincinsa ya canza. In da yana cin abin nan ma na harshen ba nama, yanzu kuma ana mai wani farfesu ne aji mishi, ana ma rallashin shi ne ci kuma yana jan aji.
Haƙuri sai ya samu haƙuri. Kuma mafi yawanci haƙuri, ko ka yi shi ko baka yi haƙurin ba, dole dai za ka haƙura da abin da yake damun naka. Ta ma hakan, to zalika khairul lah, wannan shine yafi masa alkhairi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ajaban li amril mu'min, abin ba da mamaki, abin ban ƙaye, madalla da al'amarin mu'mini. Allah ya sa muna cikin su. Inna amra da ya shafi mu'mini alkhairi ne a gare shi. Babu wani da ya kasance al'amarinsa gaba da alkhairi ne ko sai mumini. Duk wanda ba mumini ba ne, to al'amuransa ba duka ne alkhairi ba, an gane? Amma shi mumini komai nashi alkhairi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace mana, ce: in asabathu sarra'u shakar fa kana khairan la. In wani abun farin ciki ya same shi, abun burgewa ya same shi, sai ya gode ma Allah madaukakin sarki. To godiyan da ya ma Allah madaukakin sarki a wannan yanayin shine abin alkhairi. Sannan kuma wa in asabathu darra'u sabar fa kana. In wani abu na cutarwa, abu na baƙin ciki da ya kenan, mutum mumini, kowa ma a rayuwa yana rayuwa ɓangare biyu ne: ko kana farin ciki ko kana baƙin ciki, ko ka ci riba ko ka yi asara, ko kana lafiya ko kana lafiya, an gane ko? Haka rayuwar mutum yake. To kowane ɓangare da yanda ya kamata ka mu'amalance shi a matsayinka na musulmi. A lokacin da abin da kake so ya faru da kai, ka rinka gode ma Allah. Kuma ka'ida na Allah, in ka gode masa sai ya ƙara maka. Ita kuma godiya, godiya ma Allah akan ni'imomi, na farko tana tabbatar da ni'iman ta samu guri ta zauna, na biyu kuma tana jawo wasu ni'imomin su zo. Amma a lokacin da mutum Allah ya masa ni'ima sai ya baris, ya nuna ma wayon shi ne da ƙwarewan shi ya samu mishi, to nan da nan kuma ni'iman za ta kawo. In kuma bata kawo ba, za ta iya zama masa bala'i. Shi yasa in Allah ya maka abin da kake so, ka buɗe baki ka gode masa da furuci da aiki, an gane? Abin da Allah ya maka in na dukiya ne, ka buɗa ma wasu su ma su samu, yana daga cikin hanya na godiya. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haka na in wani abin da baka so, abu na bakin ciki ya same ka, kai haƙuri, ka miƙa al'amarin ka zuwa ga Allah. To haƙurin a wani yanayin shine ibadan da ya kamata ka yi. Kada ka ɗora laifin akan kowa, ko da wani wani yana da hannu a kai, amma ka ji imanin ka babu wanda ya sai maka wani abu sai da izinin Allah maɗaukakin sarki. Kenan ka mai da al'amarin zuwa ga Allah, to ba zai taɓa damun ka ba. Ka rinka gwadawa a karan kanka, duk wani abu na wanda yake damun ka, al'amarin zuwa ga Allah, zaka ji kawai da nan kuma bai zama damuwa ba. Amma ko da wani ne, ka dinga samun damuwa kenan, bakin ciki ya iya kashe ka har ka kamu da hawan jini in kai wasa. So mu kyautata zaton mu zuwa ga Allah, mu yi haƙuri akan abin da ya same mu wanda ba ma so, domin dole ne ka rayu a wannan ɓangarori guda biyu. Fuka-fuke ne guda biyu da kowa yana tsaye a kai. Aka sa muna ganewa, ko ya kasance abin da yake faruwa da kai kana so, ko kuma abin da yake faruwa da kai baka so. To in wanda kake so ne, mu haɗu a godiya. In wanda baka so ne, mu haɗu a haƙuri. Allah ya datar da mu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗaya daga cikin ku mutuwa ta riske shi face sai ya kasance yana kyautata ma Allah zato. Ka kyautata ma Allah zato. In ma mutuwan ta zo ne, ka kyautata duk laifinka, ka rinka kyautata ma Allah zato cewa Allah zai iya gafarta maka. Amma in mutum yana rashin lafiya, sai rinka lura yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shi shikenan nasu ya ƙare, duk ba namu ba ne, nasu ne ƙare. In yana tunanin shi kan babu yanda Allah zai gafarta masa ko, to haka zai mutu kuma Allah ba zai gafarta masa ba. Allah yake cewa, Allah yana cewa ni ina yanda bawa na yake tsammani na ne. In ka tsammaci Allah mai gafara ne, sai ya kasance maka mai gafara. In kana tunanin akwai laifin da Allah ba zai gafarta ba, sai ya zama maka haka. So mu kyautata zaton mu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin rawahu Muslim wal Baihaqi wa Ahmad. Abu na biyu, wa yanbaghi alayhi an yakuna bayna al-khawfi war raja. Ya dace a gare shi, shiwa mara lafiya, Ya kasance tsakanin alkhawf war raja, alkhawf war raja, yana tsoron azabar Allah, a daidai lokacin kuma yana kwaɗayin rahamar Allah. Ban san ko mun gane ba. Tsoron da zai yi zai hana shi saba ma Allah. Kwaɗayin rahamar Allah kuma, duk abin da ya yi ma Allah yana tsammanin Allah zai iya gafarta masa. To tsoron zai taimake shi wajen yin ibada, shi ita kuma rahaman za ta sa ya rinka kwaɗayin Allah zai iya gafarta masa duk da kusakurai da ya wajen gabatar da ibadar tashi. Amma bawa baya bautata ma Allah da ɓangare ɗaya. Kada ka bautata ma Allah da tsoro, kada ka bautata ma Allah da kuma abin nan arraja, kwaɗayin rahama. Idan mutum ya bautata ma Allah da tsoro, sai samu aqida na abin nan khawarijawa. In mutum ya bautata ma Allah da raja, sai zamto murji'a. Su khawarij, idan mutum ya aikata laifi kabira, to ya fita a musulunci, ya halatta a kashe shi, dukiyansa ya zanto ganima, saboda suna ganin kawai ya riga ya keta alfarman Allah, tsakanin shi da Allah yanzu ba wani abin na rahama. Shi kuma a raja, in mutum yana ganin koyaushe ai Allah gafurur rahim ne, to yana ganin duk abin da zai Allah zai gafarta mishi. To kaga illar kenan, sai mutum ya ta ganin Allah zai gafarta mishi, yana nuna shi katsiyin shi, domin irin wannan baya sa ya taraju'i. Amma idan mutum yana bautan Allah bainal khawfi war raja'i, to tsoron takan seta shi ya rinka yin bautar, sannan kuma raja'in ta rinka sa ko da bai yi bautan daidai ba, akwai ɗan kusakure, ya rinka tsammanin Allah zai gafarta mai wannan kuma zai masa rahama. Allah sa muna gane. Yanzu tsoron za ta ingiza shi yana bautan yanda Allah yake so, raja'in kuma ba ta sa ya cire rai ko da an samu matsala da Allah cewa zai karɓa. Allah sa mu dace. To haka ya kamata mutum, kana rashin lafiya, ka kasance tsakanin tsoro ne abin da ka aikata ma Allah ya zai kasance kenan, in kuma suka kawar da wannan tunanin ka kawo to Allah madaukakin sarki ai zai iya gafarta min. To har wannan lokacin sai ka ji kana aikata wasu ayyuka na da'a, in ka tuna laifin sai ka rinka neman istighfari: Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah gashi na zo gaba gare ka, Allah. To in ka lokacin kuma sai ka to za ai aljanna ta mai rabo ce, za mu sai ga waɗanda ma suke bautan ma irin maganan su, ko da kuke ɓata ma kanku, kuke bautan ma, ku kashe kanku kaza ka sai mu riga ku shiga aljanna. Irin waɗannan zai wahala su tsira. So ya kasance bautan ka baina wa'annan ajniha raja. Ya khafu iqaban Allah ala dhunubi, Allah akan laifuka da yana Allah, wa yarju rahmat rabbi, kuma yana kwaɗayin samun rahamar Allah madaukakin sarki. Wa zalika bi hadith hadisin Anas. Yanzu wani abu amma kuma babu dogon zance, in aka kawo magana ɗaya biyu, ru'usul alam, sai a ce to manzon Allah ya ce kaza. Wannan shine manhaji da matafarki na sunnati wal jama'a. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin su. Yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam dakala shabu bil maut, manzo Allah ya shiga gurin wani matashi, ga mutuwa ta zo gaba gare shi. Faqal: kayfa tajiduk, yaya kake kanka a yanzu? Qal: wallahi ya rasulullah, inni la arju Allah wa in khafu dhunubi. Ya manzala, ina kwaɗayin rahamar Allah, amma kuma ina tsoron laifukan da na yi ma Allah. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yajid مثل هذا الموطن إلا أعطاه الله ما يرجو وأمنه مما يخاف. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce waɗannan al-khawf ya a zuciyan bawa mumini a irin wannan lokaci, face ya ɗauka sarki ya ba shi abin da haka ne, kana rashin lafiya to ya fi bukatan ka kasance bainal khawfi war raja. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa gaba na uku: wa mahi wa mahma ishtadda bihi mardu ay yaju kada ya yi fatan ina ma ya mutu kawai ya huta. Shi ya tabbatar da kai zaka huta, za dai ka huta da ciwo, amma ba a dufa tabbacin zaka huta. An gane? Shi yasa manzo Allah ya ce duk yanda ta kai ta kawo, kada bawa ya yi burin ina ya mutu.
Wannan kuma da hadisi Ummul Fadl radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaihim wa Abbas ammu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashtaki. Ummul Fadl, mahaifiyar Anas ibn Malik, afwan, Abdullah ibn Abbas, an gane, matar Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ta zo tana ba da labari manzon Allah ya shigo gidansu a lokacin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, yana rashin lafiya. Fatamanna Abbasul maut. A daidai wannan lokacin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib sai ya yi burin ina ma ya mutu saboda rashin lafiya ta kama shi sosai. Sai manzon Allah ya ce masa: "Ya am, la tatamanna al-maut, ya kai baffana, kada ka rinka burin ina ma ka mutu. Fa innaka in kunta muhsinan fa an tu'akhkhara tazdad ihsanan ila ihsanik khairul lak. In ka kasance kai mai kyautata ayyukanka ne, to ina ganin a jinkirta maka ka ƙara ayyukan alkhairi akan alkhairin da kake da shi a baya ya fi maka alkhairi dan ka mutu." An gane kenan, ka rinƙa yin burin Allah ya baka lafiya ne ka ci gaba da ayyuka na alkhairi. Shi yasa manzo Allah ya ce masa a jinkirta maka ka yi ƙoƙarin ka ƙara wasu ayyuka na alkhairi akan wanda kake da su ya fi maka alkhairi. Wa in kunta musi'an, in ya kasance kuma baka kyautata ayyuka, kana yin akasin haka ne, fa an tu'akhkhara fa tusta'taba min isa'atik khairun lak. A jinkirta maka ka gyara ayyukanka, ka yi ma kanka faɗa, ka yi ma kanka karatun ta natsu, ka daina aikata laifukan nan, ya fi maka alkhairi in aka jinkirta ka gyara. Sai ce: "Fala ta tamanna maut, kada ka yi burin mutuwa." An gane kenan, burin mutuwa baya cikin kamusin mu'min. Mumini duk halin da ake ciki kawai yana ganin cewa ala inna nasrallahi qarib. Amma in ya ji gudu ya ce ina ma a mutu, a to wannan da saura, akwai alaman tambaya imani. Allah sa muna tare. So duk wanda hali ta kai ta kawo, wallahi kada kai burin mutuwa, kada kai burin mutuwa. Wannan ba ɗabi'a ne na mutane nagartattu. Mun gane? Allah sa mu dace. To mu yi ƙoƙari. Yanzu mun ji hadisin manzon Allah, inda muna yi ne a rashin ilimi kamar yadda Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, yanzu an karantar, baka da wani hujja. Mumini shi koyaushe yana fatan alkhairi ne a gare shi. Allah sa mu dace. So wannan hadisin akhrajahu Ahmad wa Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihun ala shart ash-shaykhain, shi in ji al-Hakim kenan. Wa wafaqahu adh-Dhahabi wa innama huwa ala shart al-Bukhari faqat. Shi malam yake cewa Imam Zahabi ya ce kawai hadisin ala sharadin Bukhari ne kawai, ba wai har da Imam Muslim ba. Haka na fa fihi fa in kana la budda fa'ilan. Shi burin mutuwan kenan, in ya kasance babu makawa, bawa ya sa marin sai yayi, to falyaqul, ga yanda za a yi ya faɗa. An gane? Sai ya ce Allah ya nemi mutuwan kenan, to sai wannan addu'a. Amma in ba kai wannan ba, to ba la hajata ila an yi addu'a. An gane? Amma kakan yi sai a hankali, musamman fitina ta illa man rahima rabbi. To irin wannan ka samu kanka ana fitininka addininka, yanzu kana rayuwa ne in ma ka tabbata akan addinin ko kuma akasin haka. To irin wannan fitinin ta cancanci irin wannan addu'a, saboda baka sani ba akan me za a cika ta maka, ko kuma ya zaka iya, Allah zai iya taimakon ka ka jure. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya yafe. Shi ma wannan Imam Al-Albani ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Irwaul Ghalil. Abu na huɗu, wa in kana alaihi huququn falyu'addiha ila ashabiha. In dai akwai haƙoƙa na mutane a kanka, so ka yi ƙoƙari ka biya waɗannan haƙoƙin ka huta a ƙabarinka. In tayassara lahu dhalik, in dai yana da muna fahimta ko? Yanzu idan akwai yake biyan kuɗi, an gane, to yanzu kuma ga daman kuma shine kana da kuɗin biya.
In ba sai ka rubuta a cikin wasiyarka ka bayar. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو ماله فليؤدها إليه. Duk wanda akwai wani abu da ya zali a ɓangaren mutuncinsa, ya ci mashi mutunci, ko kuma a ɓangaren dukiyansa ya ci dukiyansa, falyu'addiha ilai, to ya mayar masa da wannan dukiyar. Wannan ya karɓa ta gurin bashi ke ta hanyar zalunci, da ma wanda yake bashi shi ma ya shiga. Ya biya wannan dukiyar, ya biya wannan haƙƙin, qabla an ya'ti yawmul qiyamati la yuqbalu fihi dinarun wala dirham. Yayi ƙoƙari ya biya gabanin tashin alƙiyama, ta yanda ranar alƙiyama kuɗi baya amfani, babu dinari, babu ne dirhami. In ka kawo duniyar nan kwatankwacin shi dinari ne ko dirhami ka kawo, ba zai amfane ka ba, ba zai amfani da wanda zaka bashi ba. In kana lahu amalun salihun ukhidha min, in yana da aiki nagartacce sai a karɓa a ba wancan a maimakon biyan bashi ko hakkin nan da ya ci masa. An gane? Wa a'ta sahibahu, sai a ba wancan. Kuma babu wani abu da bawa yake da shi a filin alƙiyama kamar ayyukansa na alkhairi, babu abin da ya kai wannan tsada. Saboda yanzu cin nasaranka yana rataye da wannan aikin ne. In sun yi yawa aikin sun rinjaye aiki na banza, to mutum ya ci nasara. In kuma na banzan ne suka rinjaye na alkhairin, mutum ya shiga uku. To kuma yanzu an wayi gari ga wani kuma yana da wani hakki da ya bari tun a duniya, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ci dukiyar wani. Yanzu an zo kiyama kuma yana buƙatar ladan, ga wani zai bashi nashi gaba ɗaya zai karɓa. An waye gari kuma yanzu haƙoƙan da ya ce mutane ana tattara ladan shi ne a ba wa'incan. In ladan suka ƙare kuma sai a tattara laifukansu a rinka ɗora mishi. Sai ya kasance yanzu babu aikin alkhairi sai aiki na ne na laifi. To ta ina zai ci nasara? So abin da kake da dama a kai a duniya, ka yi ƙoƙari ka biya wannan hakkin gaban lokaci, kafin lokaci ya tafi. Allah ya sa mu dace. Wa in lam yakun lahu amalun salih, in dai ba shi da aiki nagarta, ma'ana sun ƙare kenan ko kuma babu, ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa humilat alayhi, sai a ɗauki laifin wancan mutumin da ya zalunta, sai a ɗebi laifin shi sai a zo a ɗora mishi. Allah ka tsare mana imanin ka, ba mu ikon sauƙi haƙoƙin da yake kan mu gabanin bashin alƙiyama. Shi ma na akhrajahu Imam al-Bukhari wal Baihaqi wa ghayruhuma. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi manzo Allah ya ce, yake tambayan sabon sa, ana zaune ne a majalisi, manzo Allah na darasi, sai ya jefa tambaya. Manzo Allah ya ce: "Atadruna man al-muflis? Kun san wane ne fallasashe, wane ne talaka?" An gane, irin talaka fitus ɗin nan, wane ne shi? Ko kun san wane ne? Sai suka ce: "Qalu al-muflisu fina man la darahima lahu wala mata." Muflis a cikin mu, wanda za mu irga shi a matsayin talaka ne, wanda babu dirhami tare da shi, ba shi da kuɗi, kuma babu asset, ba kuɗi, babu kuma me ake cewa abin nan, kadara. Ba shi da kuɗi kuma babu kadara, wannan shine muflis a nasu ganin. An gane? Faqala innal muflisa, sai manzo Allah ya ce shi muflis min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakati, shine zai zo da ladan sallah ranar alqiyama, ladan azumi, ladan zakka da yayi, amma kuma wa ya'ti qad shatama hadha, ya zo a filin kiyama akwai hakki wanda yake kansa, ya zage shi, yayi gulmansa, wa qathafa hadha, yayi mawani kazafi, kaga wannan nan mazinaci ne, duk matan da za a gansu masu niqabin nan duk su ne yan iskan gari. Zai yi bayani. Sai su ta ƙaryan su ne, amma in suka koma kwana sai su ta iskancin su. Zai yi bayani. An gane? Irin wannan laifin mutum ya zo da shi ranar alkiyama. Wa akala mala hada, ya ci dukiyan wani ba tare da haƙƙi ba, kuma ya yarda ya mutu bai biya wannan bashin, kuma bai rubuta wasiya a biya mishi ba. Zai yi bayani. Wa safaka dama hada, ya kashe wani ko ya zubar da jinin wani. Zubar da jini kuma bai zama lallai ya kasance sai ka kashe mutum ba, ka samu dai ka ji mai ciwo, jini ya zuba, shi ma sai ka yi bayani. An gane? Wa daraba hada, ya daki wani ba tare da dalili ba. Sai manzo Allah ce irin wannan ga aikin ladan ko to kuma ga wasu ayyuka da ya a duniya na laifi, kuma bai nemi yafiya ba, bai biya wannan hakkin ba. Manzo Allah ce fa yu'ta hadha min hasanati, Sai a wannan da ya zage shi, ko ya ci masa mutunci, ko ya ci dukiyansa, ko ya kashe shi, ko ya zuba masa da jini, sai a ɗebi dutse abin nan ladaddakin shi, kyawawan ayyukan, sai a ba wancan. Wa hada min hasanati, wancan ma ya zo yana neman hakkin, sai a ɗiba kyawawan ayyukansa a bashi. Fa idza faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi, in aikinsa na lada suka ƙare gabanin a gama cire ma mutane hakkokinsu, to me zai yi? Ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi, sai a ɗauki laifukansu, ayyukansu na banza, ayyukansu na sabo, sai a tattaro a rinka zuba mishi. Yanzu aikin ladan shi ya ƙare, maimakon a samu hanyar da aikin laifin zai ragu, yanzu kuma aikin laifin kuma sai ya ƙara ƙaruwa saboda hakkin wani da ya ci. Idan aka gama zuba mishi kuma, Annabi ya ce thumma turiha fil nar, sai a ɗauke shi kuma a jefa shi a gidan wuta. An gane? Kaga ashe ana cikin haɗari ba. In ka duba waɗannan laifin da manzon Allah ya faɗa, sai ka tambaye kanka tambayan da ba ma buƙatan ka ba mu amsa anan: wanne ne kake ko kuma wanne ne ba ka yi? So a lokacin da ka iya samun dama ka saurari waɗannan ababen, daman da kake da shi shine in akwai irin waɗannan haƙoƙa, to ka yi ƙoƙari ka kuɓuta daga su. In bashi ne, ka je ka biya. In ka ci dukiyan wani da zalunci ne, je ka biya wannan kuɗin. In akwai wanda ka zage shi, yayi maka Allah isa, je ka nemi yafiya a gare shi. Ka san muna da mutanen da suke da jur'a, ƙwarin kai ko? Mutum zai ci dukiyanka ne, ce ba ni ka min Allah ya sama da kiyama. Wallahi wannan bai san Allah ba, kuma bai fahimci ma me ake nufi kiyama ba. Zai karɓi dukiyanka ne, ka ce na Allah ya sani, ya ce Allah ya sana wani akan shi, ai ka ɗora na wani ne akan nashi. Zai yi bayani ranar alƙiyama. Akwai mutane masu wannan jur'an. Wallahi bai fahimci, bai ma san wane ne Allah ba. Kiyaman kawai labarin ta yake ji kamar labarin gizo da koki. Bai fahimci wane ne Allah ba, bai fahimci menene kiyama ba. Don wallahi da ya san kiyama, ba zai ma tinkari dukiyar ba. Wanda yake kan shi ma zai ƙoƙari ya kauce musu ne. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu. So kaji yanzu in mutum ya tafi kiya, ga dai aikin ladan ba a yi bane, kuma an rubuta ba a rubuta bane, kuma an bashi ba a bashi bane, amma yanzu a rinka kwashewa ana ba saboda me? Ya zalunce su. Akwai wani kuma zai zo ya ce ai abin check and balance na ranar kiyama, na cuci wani, wani ya cuce ni, an ɗiba na shi ma sai a ɗiba na shi a damar. Akwai masu irin wannan tunanin. Kana tunanin wannan ya fahimci wane ne Allah? Ya fahimci kiyama kuwa? Haka ne mana, akwai wanda suke faɗan wannan, yace yanda na cuce ka wani ya cuce ni, an ɗiba na ni ma za a ɗiba na shi a bani. Wannan ya fahimci kiyama kenan? Ya san me yake nufi da kiyama ko labarin ta kawai yake ji? Wallahi mu ji tsoron Allah. Har yanzu muna da daman da za mu gyara. In akwai hakkin wani akan ka, kai ƙoƙari ka kuɓuta daga, ko kuma in kai kuma talauci ta rubuta ma abota ko da kun kulla abota, sai ka rubuta a matsayin wasiya. An gane? In ka mutu sai a biya maka. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah sa mu dace. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan: man mata wa alaihi daynun falaysa thamma dinarun wala dirham walakinnaha alhasanatu wasayyi'at. Duk wanda ya mutu akwai bashi a kansa, to ya sani a can ranar alƙiyama babu dinari, babu dirhami, sai dai abin nan abubuwan da ake exchange da su ranar alƙiyama, ba ni in baka, abubuwan da ake cinikayya da su ranar alƙiyama shine ayyuka na alkhairi da kuma akasinsu. An gane? In ayyuka alkhairin ka suka kasa, to sai a je ana ɗauko ayyukan sharrin wasu ana baka. Allah ya tsare mana imanin, Allah ya sa mu cika da imani. Allah maɗaukakin sarki ya sa kada mu mutu da hakkin wani akan mu. Akhrajahu al-Hakim wa siyaq lahu wa Ibn Majah wa Ahmad min tariqayn an Ibn Umar, wal awwal sahih kama qala al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi, wa thani hasan kama qala al-Munziri, rawahu at-Tabari fi al-Kabir. Wancan lafazi na farkon shi hadisi ne hasan, kamar yadda Imam al-Hakim ya rawaito da shi da Imam al-Dhahabi ya masa muwafaqa. Sannan kuma wanda ya zo ta gefen al-Munziri, shi kuma wannan hadisi ne hasan. Wannan nabi man mata alaihi dainun falaysa thamma dinarun wala dirham. Sannan kuma wanda Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin al-Kabir yake cewa ad-dainu dainani, bashi nau'uka biyu ne, tana da fuskoki guda biyu. Sai manzo Allah ya ce faman mata wa huwa yanwi qada'ahu fa ana waliyyu. Duk wanda ya mutu da bashi a kansa, amma tsakanin shi da Allah yana da niyyar in ya samu daman biyan bashin zai biya, to manzo Allah zai ɗauke mu, zai masa lamuni.
Amma da sharaɗin fa ya duk hanyar da zai bi ya nemi ya ba bashin nan ya kasa ne. Iya niyan kenan, ba wai na yake na zuciya ba. A'a, kai niyan kuma kai sa'ayi, duk yanda za ka biya bashin ka kasa, to ka sai kuma mutuwa ta zo maka, to shikenan, in an je kiyama manzo Allah gatan kowa kenan ya ɗauke maka. An gane? Sannan kuma a yake cewa man mata huwa la yanwi qada'ahu, duk wanda kuma ya mutu bai ma yi motsin ya biya bashin ba, yana ganin kawai ya ci bulus ne a harshen yan duniya. An gane? Ya ci banza, ya mai da wancan, yana ganin shi wancan wawa ne, bai san kuma shi ne ajhalul jahilina ba, mafi jahil jahil abin nan, jahilin jahilai kenan, ko kuma wawan wawayyu. To irin wannan sai ya rinka ganin kamar ya ci banza ne. An gane? Ya ce fa dhaka alladhi yu'khadhu min hasanati. To wannan da ya mutu yana da daman ya biyan, bai yi niyyar ya biya ba, kuma yana ganin ya ci banza, to ranar alkiyama shine ire-iren su za a ɗauki ayyuka na alkhairin su. An gane? Laisa sai a rinka ba wa wanda suka zalunta, wanda suka ci musu bashi ba su biya su ba, sai a rinka biyan su da ayyukansu na lada. In kuma wanda suka ci bashin suna da yawa, to in aikin ladan ya ƙare, sai a koma ana ɗiba wanda ba a biya su ba yanzu. Ila an mutane 10 ne, an biya mutane biyar da aikin ladan shi, kuma ladan ya ƙare, sauran mutane nawa? Biyar. To sauran mutane biyar ɗin kuma su kuma sai a rage nauyin laifukan su a ɗora masa gwargwadon abin da ya karɓa nasu. Kana ganin a yau zalunci ya zanto ado ne a gurin wasu, da shi suke rayuwa, da shi suke ci, da shi suke iyalansu komai, kuma suna ganin su irin wayayyu ne, masu wayewa ne. Haka duniyan ta zo a tafi aka kawai. An gane? Allah sa mu dace. Wa qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ke cewa lamma habara Uhud da'ani abi min al-layl. A lokacin da aka zo za a yi yaƙin Uhud, yau za a yi yaƙin, gobe za a yi yaƙin Uhud, yau da daddare misali, a babin misali ne fa, yauwa. Sai da'ani abi min al-layl, mahaifina ya kiran da daddare. Faqal ma urani illa maktulan fi awwal man yuqtal min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni da kake ganin nan ma ina ɗaukan kaina a cikin wanda za a kashe gobe, kai a cikin wanda za a kashe a farko farko ma a cikin sabon manzon Allah a gobe da ba yaƙin Uhud. Wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka ghayra nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wanda zan bari bayana, babu wanda nake ganin shi da yana da daraja da girma a idona banda daga kai, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kai. Ma'ana yana daga cikin daraja na biyu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna alayya dainan faqdi, to ka sani akwai basuka da yawa a kaina, to ka biya wannan basukan. Ai dan shi ne ai. Kaga yanzu akwai bashi akan shi ko babu? Yana ji a ran shi zai mutu gobe ko, sai yayi wasiya, ya ce faqdi, ka biya wannan daini, wastausi bi ikhwatika khairan, kuma ina maka wasilci da ƴan uwanka mata alkhairi, ka kula da su, ka ɗauki nauyin su, ka sauke haƙoƙin su da yake kanka. An gane? Ana cewa an bar masa ƴan uwa mata ne har kusan guda tara, auren su na kan shi, kuma shi ma bai taɓa yin aure ba a lokaci, ga kuma bashin baban. An gane? Shi yasa wannan hadisin akwai kissa ajiba a ciki. Bayan mutuwar baban ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da ya faru, ga ƴan mata an bar min, zan aurar da su, zan jibinci al'amarin su. Ko kai ka mace ma guda ɗaya aka bar maka, iya kayan sallanta sai ya goge ma hadda kayanta na sawa. Kai babanta sai ka ɗinka kayan da bai kai nata ya tsada ba. Mace ba mace, kai ba ka sani, kai tela ne ai. Iya a tamfan su ma tukunna, ɗinkin su, kai za a maka ɗinki ƙilan 5,000, nasu kuma ƙananan kenan sai ka ji 10,000 ɗinki kawai banda yadin. To shi zai ɗauki wannan nauyin, kuma su kuma ba sa fita nema, nemawa ake a basu.
Kuma shi ne girman.
Shi ne girman su, girman nasu kenan. Su a ɗema a basu. Duk mutum da ta ce za ta fita ta nema, to tana rage ma kanta daraja ne. To gashi shi matashi kuma ɗan mata tara, ba fa maza ba. Ka san maza dai, in dai maza ne, in ka ce kawo ma sun ki karɓa, sai dai ku yi dambe za a saisaita. Amma su fa ai daga komai nasu A to Z, su ne komai nasu yi musu ake, dukkan matakin su na rayuwa. In suna ƙanana ubansu, in sun girma mijinsu ko yayansu, in sun zama iyaye 'ya'yansu, dukkan mataki ɗaukan nauyinsa. Kuma haka shine musulunci. Wanda bata yarda da hakan ba, to ta je ta nemo hakkin ta gurin Allah mu ko za ta iya kwatowa. To yana wannan matashin aka bar mai wannan, ya zo ga manzon Allah ga bashi kuma ga 'yan mata. An gane?
Sannan kuma baban ya bar wani gona ne wanda gonan ba zai ma rabin biyan bashin ba, gonan dabino. To a karan farko ya samu ya je ya aure. Manzo Allah ya tambaye shi, wa ka aura? Yace wata bazawara ce na samu na aura. Manzo Allah ya ce, ah, me yasa baka aure budurwa ba? Yace an bar min yan mata buduri guda takwas, in aure budurwa ai sai dan dawo rinka raba faɗa. Amma in ya samu bazawara da cikakken hankalinta, ita sai ta zanto musu ne uwa. An gane? Ranar manzo Allah ya ce in aka zo za a girbe wannan gonan, a zo a gaya mishi. Aka je aka zazzage dabinon nan, aka zo aka aje. Ga shi dai Jabir dai raina hannu raina kumba ce, wannan yaushe zai biya bashin waɗannan mutanen? Bare kuma har na samu gonan kenan na gadon fa, yanzu za a biya bashi, ya za a yi? Kuma me za mu ci? Ga waɗannan 'yan mata guda tarin, ga kuma ya sabon aure, amarya tana jin yaren babu ne da gwada ka ji. An gane? To a wannan yanayin manzo Allah ya zo ya zauna, albarka irin nashi, yace duk wanda yake bin nashi ya zo ya ɗiba. Kowa in ya zo ya ɗiba, ga abin nan ya yana ganin anya abin yana raguwa kuwa. Kowa in ya zo ya ɗiba ya cika nashi sai ya ware. Ana ta biyan bashin har ya ƙare gurin abin nan yanda ka san ba abin da aka taɓa, kamar ma an ƙara ne. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma asirin shi bai tonu ba, Allah ya rufa mishi asiri. Shi yasa ka yarda da Allah duk halin da kake ciki. In naira 5 ne da kai ko ka ji a ranka in Allah ya sa maka albarka, wallahi za ta kosar da kai har gidanku. Ai ba wai biyar ne za ta yi aikin ba, ai a ba ita ce za ta yi aikin ba, za a sa ta ne ta yi aikin. Kai yanzu gidan ka ba da 5 ne, wani lokacin kuma shi wanda ka ba shi ga kamar ka ba shi 10,000 ne. An gane? Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka. So kawai ka dogara da Allah a duk al'abun da kake aikatawa. Allah sa mu dace da alkhairi. Recording din ya samu matsala, sai Allah ya wasu sai an gama sai ku convert wancan. Allah sa mu dace da alkhairi. Yake cewa wa inna alayya daynin faqdi wastawsi bi ikhwati khairan fa asbahna fa kana awwala qatil. Jabir bin Abdullah yace da aka waye gari aka fara yaƙin nan, sai ga shine mutum na farko da aka fara kashewa. Sannan abu na biyar daga cikin abin da ya kamata shi mara lafiya yayi ko ya wajaba, yace wala budda min istijali bi mithli hadhihi alwasiya. Wannan irin wasiyan a kamata kuma a gaggauta yin shi ne. In kana da wasiya, to kai ƙoƙari kai wasiyan daga yau ka fara. In akwai abin da kake son kai wasiya da shi, to ka je ka rubuta ka aje. Kuma kar ka ce za ka aje kar a ga wanda kake bin ka bashi ko wanda kake bin bashi ko wanda kake son ka makyauta. To me amfanin shi kenan ka ɓoye? Kai ne za ka fito da shi, za a fito da kai a kabarin ka bayar? Ka samu at least ko da matanka ne, in kana da matan kenan, sai ka bata ta aje. Kuma ko kuma ka rinka aje shi in a very open place wanda ba zai wahalan aje a neme shi ba, kuma a san abin da kake rubuta a ciki. Hikimar kenan ai. Ai yanzu kana rubuta ma wanda za su yi amfani da shi bayan baka nan ne, ba kana rubuta ma kanka bane. Da kana rubuta ma kanka ne, sai ka aje shi a ƙasan akwatin ka ga dama. Amma yanzu kana rubuta ma wanda za su zo su ɗauka ne bayan baka nan. Ya kamata kuma su san inda yake ai. Ba hikima bane ka zo kuma kana ɓoyewa, sai ka ɗaga katifa ƙasan bakwai sai ka rufe, ba wanda ya sani. Ai babu hikima kenan. An gane? Allah sa mu dace. Shi ma li qawli sallallahu alaihi wasallam: ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn wa lahu shay'un yuridu an yusi bihi illa wasiyatu maktubatun inda ra'si. An gane? Yana daga cikin haƙƙin mutum musulmi, an gane, kada ya sake yayi kwanaki guda biyu yana da wani abu da yake son yayi wasiya da shi, ko bashi ko kyauta ko wani abu da zai yi wasiya da shi. An gane? Illa wasiyatu maktubatun inda ra'si, sai dai face wasiyar ta tana nan kusa da shi, kusa da gashi kansa kenan. منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. ابن عمر Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa ba a taɓa wuce dare guda ɗaya ba tun da na ji manzo Allah ya wannan maganar, face in ina da abin da zan wasiya da ta, face sai na rubuta tana tare da ni, na je na aji. Haka yawan haka kai ma ka kasance, ba wai mu ji bane, in mun ji mai aiki da shi shine sunnar ai. In ji ne ba ai kana ji ai, amma aiki shi shine wahalar. So ka rinka roƙon Allah maɗaukakin sarki akan abin da zaka karanta, Allah ya baka ikon aiki da shi na daidai, wanda na kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya kauce ka da shi. Sannan a shi ma rawahu shaykhanu wa ashabu sunan wa ghayruhum. Abu na shida, wa yajibu an yusiya li aqraba'i alladhina la yarithuna min. An gane? Li qawli tabaraka wa ta'ala: kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. An gane?
Wajibi ne wasiya ga ƴan uwansa, shi ma in yana da shi kenan fa, ƴan uwansa wanda ba za su gaje shi ba. An gane? Domin ba a ma wanda zai yi gado wasiya. Kana da ɗa, sai ka ce to babban ɗana gidana na kaza ko plaza ta ta kaza a bashi a matsayin wasiya. To wanda suka tabbatar da wannan wasiyan bayan ka mutu su ma azzalumai ne, domin wanda zai ci gadon ka ba a bashi wasiya. In gane? ‘Ya'yanka ma kana raye ba a baka daman ka fifita su a kyauta ba. In kana baba ba, in za ka ba su 1,000, za ka ba wani ɗanka 1,000, to sai ka bi su gaba ɗaya ka ba su 1,000 ne a matsayin kyauta, ba don wani buƙata ba. A buƙata, wani yana jami'a, wani kuma yana nazari ne, wannan school fee ɗin shi 10,000, wancan 60,000, to ba za a ce sai ka kai 60 wani buƙata zai ci mara biyu ne, wancan zai ci ɗaya, ba sai an ce sai an daidaita ba. Amma in dai kyauta ne, in ka ba wani 1,000, shekaran shi 60, wanda yake shekara 1 ma ka ba shi 1,000, rabon shi ne. In ka fifita kuma ka yi zalunci, ‘ya'yanka ne. Ko ba gani ba? Ana sa mu gyara. Ko da yana shan nono ne, sai ka ba maman shi ta rinka ci, ga nawa ne, ga nawa ne, ga nawa ne. Eh, rabon shi kenan. Shi maman sai ba ana cewa yana sha nono ba, to sai ka ba ta, kai ka huta. An gane? Allah sa mu dace da alkhairi, Allah kuma ya taimake mu. Allah yake cewa kutiba alaikum idan hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. An gane? Allah ya wajabta muku in mutuwa ta zo muku, in mutum ya bar khairan, khairat kenan ai, khairan a nan bi ma'ana dukiya. An gane? In ya bari, ba wai kai ba ka da shi kuma kai wasiya ba. Ai masu magana suna cewa faqidu shay la yu'ti. Ai in ba ka da ba inda za ka yi. Masu Hausawa kuma suke cewa duk gaggawan asara sai ta jira samu. Ko ba ka ba ne? Sai ka da shi ne za ka yi asara ai. An gane? To ba ka da shi kuma ka yi wasiya ka ce ba ka da gida, kilan kana zama a gidan haya ne, to gidana na gabashin garin nan a bawa ne wani gidan. An gane ko? Allah sa mu dace. An gane ko? So yin wasiyan zai ma walidaini wal aqrabin, iyaye da kuma makusanta, shi ma daidai gwargwado, ba ya kwashi dukiyar yin wasiya da shi bai magadan shi da abin nan. Anan walidain ai suna cin gado. An gane? To ayan ita ma an shafe wani ɓangaren ta, amma ƴan uwanka wanda ba za su yi gadon kamar misali mutum ya mutu, zai mutu yana da ƴaƴa, amma kuma yana da ƴan uwa. Yanzu sabon ƴaƴan shi, ƴan uwan shi ba za su ci gadon shi ba, kuma ya tara dukiya da yawa. To yanzu sai wasiya, to ƴan uwana a ba su kaza. An gane? Amma ƴaƴan nashi ba zai musu wasiya ba. Iyayen shi su suna cin gadon shi ai, su ma ba za a musu wasiya. Duk wanda yake gado ba za a mishi wasiya ba. Amma wannan ɗan uwanka ne na jini, yan ga shi za ka mutu, sai ka mishi to wani a bashi kaza. An gane? A'a, wani kuna aiki ne tare da shi a ma'aikata, yana bala'i ƙoƙari, kuma ga shi ka mutu baka mishi wani abu ba, to wani in mutu a cikin dukiya na a bashi kaza, babu laifi. Amma ita ma wasiyar tana da iyaka. Ka ce a raba dukiya na kashi uku a bashi kashi biyu, sai an su ci ƙasa kenan. A'a, Allah ya mu dace. Walahu an yusi bi thuluthi min malihi, abin da yake haƙƙi a gare shi ne yin wasiya ya ɗaya bisa uku, ya raba dukiyan gida uku, to wasiyan da zai bayar da shi mafi yawa shine ba da 1 over 3 na dukiyan shi. An gane? Wala yajuzu ziyadatu alayhi, kuma bai halatta ya ƙara a bisa ɗaya bisa uku dukiyansa ba. Bal al afdalu an yanqusa minhu, abin da yafi ma in zai rage kada ya kai 1 over 3 din yafi. Li hadith Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu qala, hadithin Sa'ad ibn Abi Waqas yake cewa kuntu ma'a Rasulillahi fi hajjatil wada, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada, fa maridtu maradan ashfaitu minhu ala al-maut, sai ne wani rashin lafiya, rashin lafiyan da sai na zo gabar mutuwa. Fa'adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kawo min ziyara, ya zo duba ni a matsayin mara lafiya. Fa qultu ya Rasulullah, inna li malan kathiran, ya Rasulullah, ni mutum ne mai dukiya da yawa, wala yusayarifuni illa ibnatun li, kuma a ni da wanda zai gaje ni sai ƴata guda ɗaya cas. An gane? Afa usi bi thuluthi mali, yanzu ya Rasulullah ka bani fatawa, zan iya raba dukiya ta gida uku na ɗauki kashi biyu na ba da wasiya da su, na yi wasiya da shi? Manzo Allah ya ce la. Ka sai ya ce kutu bi shatri mali, zan iya yi na raba dukiyan gida biyu na ba da wasiya rabi, ita kuma na bar mata rabi? Qala la. Qultu fa thuluthu mali, manzo Allah sai ya ce, manzo Allah, zan iya raba dukiyan gida uku na ba da kashi ɗaya Ya rage kashi biyu, na ba da wannan kashi ɗaya a matsayin wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce as-thuluthu wa thuluthu kathir, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku ma yana da yawa. An gane? Amma da kanan sai manzo Allah shi bai ce mishi mene la ba, amma sai ya ce sulusin ma yana da yawa. Yace innaka ya Sa'ad an tada'a warathataka aghniya'a khairun laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Yace ka bar magadanka cikin wadata ya fi maka alkhairi ka bar su cikin talauci suna miƙa hannu ne iya mutane su ba su. An gane? Amma kuma kar ka ɗauki hadisin nan duk kai ka hana kanka ci, ka rinka tara ma 'ya'yanka. Ka bari su ci, ka bari in ka ci naka, ka ci naka abin da ka mutu ka bari rabon su kenan. Amma kar ya zama wani fanka kana tara ma iyalanka dukiya ne. Sannan abu da ya kamata kuma ka musu tarbiyyar da za su yi amfana da dukiyar, shi ma yana da muhimmanci. Ka musu tarbiyyar da za su yi amfana da kansu da wannan dukiyar. Amma mafi yawanci yanzu zaka samu mafi yawanci iyayen da suke tunanin suna ba wa 'ya'yan, suna tara ma 'ya'yansu dukiya ne saboda 'ya'yan nasu kasu talauci ko, to sai an gama tara 'ya'yan sun mutu su ɗana ma dukiya, iyayen sun mutu yaran kuma su ɗana ma dukiyar ban. Kafin dukiyar ta shekara guda ta ƙare, shi kuma ya ƙarar da shekara 60 70 yana tara su kuma a ƙasa da shekara guda. Su kada ya zama manufan ka kai dai ka yi abin da za ka yi, kana da damar da za ka yi sadaka, ka gina sadaka, ka zo za ka ce to in na mutu fa yaran a ruwanka, kana gina ma kanka ne, su ma su kansu. Baban ka ne ya fara ma dukiya, to kuma ka dai abin da za ka yi, kad je ka ƙarar da dukiya wai saboda ka su samu. An gane? Amma kada ka haramta wa kanka ayyuka na alkhairi saboda su. In ka samu kana mai sadaka za an nagartu, kai ma ka zanto mutumin kirki, to wallahi in sun fi kowa wuce a duniya Allah zai taimaki al'amarinsu. Amma in ka zanto mutumin kirki ba, ba musu hanya na nagarta ba, ko in duniyan nan ka bar musu sun lalata shi. Ko ba haka ba ne? A karan ka zanto mutumin kirki, domin in ka zanto mutumin kirki kana kiyaye dokokin Allah a kanka, kana kiyaye dokokin Allah akan ƴaƴanka, wallahi Allah ba zai tozarta su ba. Da duba suratul Maryam mana, ko suratul Kahf, ko wannan tambayoyi da Annabi Musa ma Annabi Khidir. Su waɗannan da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa dukiyansu kariya a wannan katangar da za ta faɗi, me amsar? Wa kana abuhuma saliha. Yanzu saboda babansu mutumin kirki ne an kare musu dukiyar. Za ka kai ma ka duba ƴaƴan Abdul abin nan Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da ya mutuwa ba komai, ba shi kuma shine shugaban musulmi a lokacin, ba shugaban kasa ba. Aka ce shugaba khalifa a lokacin duk wani musulmi a duniya shine shugaban shi. Amma ya mutu bai bar ƴaƴan komai, ana zuwa ana to yanzu zaka mutu ƴaƴanka ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Shin na ruwan shi shi da ya bar musu tsoron Allah, ya bar musu Allah. Kuma dukiyar nan in dai rabon su in ya mutu za su samu, in ba rabon su ba ne za su salwanta. Amma inda da imani to ka riga ka bar ma ƴaƴanka komai. Sai da aka yayi gari waɗannan da ake ganin su ba su da ko sisi, kuma mutum yakan iya kyautan dinari 1000. Ka san me ake nufi da dinari 1000? Kowane dinari a yau in ka converting dinari a yau kusan sai ya kai kusan 700,000 zuwa 800 dinari ɗaya.
Dinari ɗaya?
Dinari.
Wajen 1.4 million.
Wajen 1.4 dinari ɗaya.
Ko dinar 215.
Yanzu haka ina mai kallon na da.
So times 4.
Shi ne zai baka wannan almost 1.4 shine dinari ɗaya, to sai ya bada wannan sau 1000. Kuma ko a jikin shi, kamar mutum ya mutu ne ka zo kana mai cakurkuli, ya zai ji? Ba abin da zai ji. Ya bada wannan, idan aka zo ma zai bada irin wannan, saboda Allah ya sa ma rayuwar albarka. Ka da fa an yi kuɗi fa, yanzu kawai muna riƙa takardu ne fa mutum na. Wallahi kawai takardu muke riƙa da ba su da amfani. An yi kuɗi a da duk, yanzu kawai shegu maƙaryata ne, barayi ma kawai, astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Amma da ne aka yi kuma kuɗi na halal. Yanzu kai wani mai kuɗin ne zai sai ɗai ɗai fa, ba ya ba su ba ne, amma wani mai kuɗin zai iya cire biliyan ya ba da ita sadaka?
Kuma ya zamto dukiyar ta hanyar halal ya samu. Ai sai ka ji alaman tambayoyi da suke yawo a zuciyanka. Duk da cewa ya abin kirki ne, za ka yi mishi addu'a, amma sai ka ci ka anya wannan ba kuɗin jini ba ne ko? Biliyan ne fa yanzu yake tashi ba da yan kai, kusan 1.4 biliyan kenan aka converting ɗin shi. Ai ya fi haka ma, ai sai ya fi. A lokaci ɗaya zai ba da sadaka, kuma aka zo roƙa gobe ya bayar. Ka san an fara ai. So kada ka damu me za ka bar ma 'ya'yanka, matuƙar ka ba su imani, wallahi ka gama komai. Kuma in suka nemi dukiyan za su tuna da kai. Wancan kuma da baka bar musu imani ba, ka bar musu dukiyan ko, wallahi manta da kai za su yi. Bal ma sai sun ta fatan ka mutu, su kiyama laila su na ubansu ya mutu ne.
Sadakar giwa.
Eh, an giwa a sha miya ba. So ubansu ne fa giwan fa, shi kuma yana nan damuwan shi ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi sadaka, ya ƙi taimako, saboda su kasu sha wahala. To yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah ya ba mu zuriya na gari, ya kuma sa mu ma mu zanto bayan Allah nagartattu. Yake cewa innaka ya Sa'ad an tada'a warathataka aghniya khairun laka min an tada'a ma'alatan yatakaffafuna an-nas. Ƴaƴanka ka bar su cikin wadata, magadanka, ya fi maka alkhairi ka bar su kuma suna cikin ne talauci, suna roƙo a ba Allah ba ku mu samu. Ka ji wani mugun addu'a da mutum yake makan shi, Allah ya ba ku mu samu. Ka ji fa, shi ba zai roƙi Allah ya bashi ba, sai ma wani addu'a, shi kuma wancan ya samu. Ce wa yake da tabbacin wancan ya samu kai za ka samu? Kuma ana irin wannan addu'an ai, Allah ba ku mu samu, Allah ya ba mu su samu. Eh wannan. Wa qala bi yadihi innaka ya Sa'ad lam tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah ta'ala illa ujirta alaiha. Ka sani ya kai Sa'ad, babu wani abu da zaka ciyar duk kankantin shi, in dai kayi ne don Allah, face sai Allah ya baka lada. Kaga yanzu ana kwadaitar da shi ya rinka yawan aikata alkhairi na alkhairi. Yace hatta luqmata taj'alha fi imra'atik, hatta loman abinci da zaka ɗauka ka sa a bakin matarka. Shi wannan ana fassara biyu ai, kamar da malamai suka mana bayani. Fassara na farko, abin da zaka ɗauko ka kawo abincin da za a ci a gida, matanka za su ci, ƴaƴanka za, wannan sadaka ne, ana baka lada in dai kai haka don Allah ne fa.
Sai dogon shari'a.
Eh, na'am.
Sai dogon shari'a nan ba.
Okay, an gane. In dai ka bayar din da nufin kai kana sauke wani hakki ne da Allah ya ɗora maka, kana yi ne don Allah, to za ka samu lada. Kenan yanzu za ka iya zuwa kana ciyar da iyalanka baka da ladan ko sisi. Me dalili? Saboda kawai ka ɗauke shi al'adan Hausawa ne, al'ada ne a matsayinka na uba ka fita ka nemo ma iyalanka abinci, amma ba yana ɗaukar shi amma hakki ne, wani ibada ba ne da Allah ya batar da shi a kai. Sannan abu na biyu kuma, fasa na biyu shine kuna cin abincin ka ɗauka ka sa mata a baki. An gane? Ana faɗan maganganu dai na masoya dai, ana kuma samun lada. Eh, ga lada ga kwanciyar hankali. An gane? Sai kuma sai dai kai ta tsayo tsayo da leda ka ta cin nama kai kaɗai, kana ci, wani lokacin ma kana ci yana ma ɗaci. Allah kuwa. Ko Malam Masud, a lokacin wairo yana cin nama, shi yana ganin yana jin daɗi ne, amma naman ɗaci take mai. Allah kuwa. Allah sai ya rasa ni dai ne, to ya za a yi ma ya ma daɗi? Ai baka kama hanyar daɗi ba. Na'am. Ai ba wai Hollandian ba ne, kai bakin naka ne bata iya accommodating daɗin Hollandian ba. Saboda kana ci ne wani gaba na zuciyanka tana nan shafa halakin, kai baka sani ba. To bayan da in dai zuciya bata samu natsuwa ba, to babu abin da zai maka daɗi. Yanzu kana nufin mara lafiya da ake kai mai farfesun da ya kasa cin nan, naman ba daɗi ne? Amma me ya faru? Bakin ne ba daɗi. Abin da ke faruwa da kai kenan. Ƙara sa mu gane. Allah ya ba ku mata na gari, su ma Allah ya ba su maza nagartattu. Eh, a dage dai ai, kar a ji tsoron talauci. Shi aure yana kawar da talauci wallahi. Aure baya kawo talauci wallahi, ka sa wannan a ranka. Aure arziki yake kara ba talauci ba. Eh, in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Za ka kare ta Allah ne? Ko ba haka ba ne malam? Aure baya sa talauci wallahi. So ka duba mana a gidan ku, gidan kai yaya ne, kanin ka ya riga ka aure, kuma ka fi shi samu a zahiri, ka fi samu, amma in ka dawo kuma gurin matan su kake ɗauka abinci. Kuma gani ma wallahi aure baya sa talauci.
Sai dai in baka sa Allah al'amarinka ba, ka yi aure a matsayin al'ada, abokina ya kai wani na girme shi aure, ni ma baran ji, to nan zaka ɗiba a jika, za ka ɗiba a jika. Ana sa mu gane. So duk abin da za ka yi wa iyalanka, in dai kai don Allah ne, za ka samu lada. Allah sa mu gane. Sai ce faqala a fakana ba'da thuluthi ja'izan, abin da ya kasance ƙasa da sulusi ma zai iya zama a ja'izi ko. Akhrajahu Ahmad wa siyaqu lahu wa shaykhan ziyadatan li Muslim wa ashabi sunan. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma: wadidtu anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rub'i fi al-wasiyya. Na so a ce ina ma mutane za su ɗan kawar da kai daga sulusun dukiya su koma rubu'i, ma'ana a raba dukiyar gida huɗu, a rinka ba da wasiya da 1/4 a maimakon 1/3. Imam Abu Anas bin Malik ce na so a ce haka saboda ni annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ath-thuluth kathir. Manzo ya ce sulusin na yayi yawa, amma sai bai ce kar a bayar da sulusin ba. Gane? Allah sa mu dace da alkhairi. So duk wanda za a ba wasiya, sai a auna dukiyar mamaci, ba kawai ba sai ka tattara ka bashi, a'a, sai an iya gane nawa ne mamacin ya tara, kuma nawa ne ce a bayar a matsayin wasiya. In ya wuce 1/3, to ba za a ba da wasiya ba, sai dai a rage. Me za a rage ta? Ya ce a baka miliyan 2 ne, an leƙa kuma an leƙa an gan shi ya bar miliyan 5 ne. Miliyan 2 ai ya wuce sulusin miliyan 5, to sai a rage. Eh, sai a rage ta koma sulusin, sai a bayar. An gane? Ba za a hana shi ba ne, za a yi wasiya, amma kuma ba za a bayar da shi haka ba. An gane? Allah sa mu gane, Allah sa kuma mu dace. Za mu malam zai zo yi bayani akan abin da ya shafi wasiya din insha Allah. Lokaci ko? Insha Allah za mu tsaya a wannan gaba ta shida. Abinda muka faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya dace da mu ya karɓa mana. Abinda kuma muka na kuskure, wannan karanci ilimi da ƙarancin shekaru, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya yafe mana, ya hana mu aiki da shi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين. فما كان من توفيق فمن الله، وما كان من خطأ أو نسيان فمني ومن الشيطان. أعوذ بالله أن أذكركم وأنسى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya? Eh, sai.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana kan maganar wasiyar nan, shi ne ya tara dukiyar kuma a yan uwansa ba kowa kada ya rage ba.
Wannan za a zo a tattauna shi, an bujiro da wani abu ne. An gane? Insha Allah ta'ala. Allah taimake mu.